From the street. Dan tsokaci da kai da taga. Yeah. Culture. Hip shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake kai na teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC. Ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka baki jiki muke ta kafa jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganni tun da babu jagrin. Mu arewa za mu dinga ba ku felin a sa kai.
To a masu kallon cikin wani sabon shirin namu kenan da na Hip Hop, inda wannan satin ma muke da wasu malamai da kuma suna kansu a mawaƙa ne da wanda za mu tattauna da su a cikin wannan shirin namu na Hip Hop, wanda in za ku dama mukan ce Ramadan special daban yake. Muka ɗauko waƙoƙi irin na yabo da wanda suka yi fice da kuma wanda suke tasowa, wanda su kansu za mu tattauna. Amma yau malaman da muke tare da su a cikin wannan shirin namu na Hip Hop, za mu je da su ne cikin wannan shirin da su je su yi mana bayanin ainihin ita kanta a amfanin ita kanta waƙa da kuma rashin amfaninta, da dai za mu je mu duba da kuma irin yadda su kansu a suke tafiya da waƙoƙinsu irin na yabo. Sannan fa dama fa a wannan satin da muke ganin cewa dama za mu tattauna da ainihin a mai rasuwa, wanda kuma dama kafin mu je mu gama tattauna wanda shi mu sa wannan ranar da wannan satin za mu yi, sai kuma Allah ya yi masa rasuwa. To amma akwai abokanansa, akwai abokanan aikinsa da muke tare da su, yasa muka ce su ne malaman mu na wannan satin da za mu tattauna da su. A sunana dai Aminu Abu Umar, aka Nomis G, aka the House of Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka Aminu Kano, aka kai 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 kai.
Da sunanka Allahu azali abadiyu, madawwamin sarki Allahu hayyu, mai yau da gobe roƙo na sa na rayu.
Yauwa, yanzu barka mu dan da kaɗan hutu rabin lokaci inda wani shirin namu zai fara. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alhaji Sani ko?
Na'am.
Eh, sai kuma a Husaini Dan Nasarawa, wanda dama can in za mu tuna cewa wancan shekarar ka san mun yi za mu zo mu zauna da kai mu dan tattauna a cikin wannan shirin, sai kuma Allah bai yi ba, sai kuma gashi yanzu da ka zo nan kuma Kano, kuma bacin ban mu yi hira da samu dama mun hira da shi mai rasuwa ba, to sai muka ce tun da ma kai kana nan, kuma dama kai abokin aikinsa ne, muna ganin cewa kuma sannan ɗaya daga cikin za mu iya cewa ina ganin kai ne ma PRO ko na ita kanta wannan ƙungiyar.
Gaskiya.
Ya suna ƙungiyar kenan? Na sha'irai kenan?
Ƙungiyar tamu ta sha'irai mawaƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Jama'atu Shu'ara'ul Islam Maddahu Sayyidul Anam, wanda shi marigayi Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba ya assasa ta. Ni kuma ina muƙamin National PRO, wato sakatare na yaɗa labaru da tallata ƙungiya.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shi.
To yanzu inda za mu je, ka gane inda zan so yanzu ka gane ga masu kallon mu kaɗan gabatar mana da kai, kai ne wane wane wane, an haife ni wuri kaza, na tashi kaza, ɗan kaɗan daga ciki, sannan kuma kai mawaƙi ne na yabo, dan ka gaya musu wane ne kai.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda aka sani, sunana Alhaji Hussaini Abdullahi, wanda ake wa laƙabi da Ɗan Nasarawa Jos, Sardaunan Sharif Rabiu Usman Baba. An haife ni a jihar Filato, cikin garin Jos ta Arewa, 1978. Sannan kuma na yi makarantar Islamiyya, na yi makarantar boko gwargwadon iko.
Sai Alhaji Sani.
Alhamdulillah, sunana Alhaji Sani Ibrahim. Ana ce mun Madahun Nabi, wasu kan ce Bulbula. Sani Ibrahim Bulbula kenan, wato anguwar mu ce Bulbula.
Ok.
Shi
A wani to a ina kenan, a cikin garin Kano?
A cikin garin Jos.
Ok, a cikin garin Jos ko? Na gane. Bulbula ko?
Ƙwarai da gaske. Bulbula anguwa ce, Nasarawa kenan.
Eh, na gane.
Ƙwarai da gaske. Kuma na yi karatun boko daidai gwargwado kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, kuma an yi na addini daidai gwargwado. Sannan ni ma an haifa a cikin garin ne, a wannan anguwar da na gaya maka.
Ok, shi ku duk 'yan Jos ne gaba ki ɗayan ku kenan?
Duka mu 'yan Jos ne.
Nasarawa kake tare.
Gaskiya ne. To kuma yau sai ga ku a cikin wannan shirin namu a na hip hop. Yana dama kasan kullum mukan magana muka ce shi kasan hip hop ɗin kan tafa jama'a da dama za ka salon hip hop ɗin suke, su ma in hip hop ɗin ne, amma ba su san cewa ma su yan hip hop ɗin ba ne. Wani zai iya komawa gefe guda yana zaƙin hip hop ko yana taɓa hip hop, sannan kuma inda za mu zo mu zauna da shi mu tattauna kuma sai ya fahimci shi ma yana yin wani rabi da ka shi ma yana yin hip hop ɗin, ko kuma akwai culture ma da yake yin ta ma ta hip hop ɗin da shi bai san yana yin ta ba. Ka kai a cikin waƙoƙin ka da nake gani ma salo ne ma na hip hop da nake gani dama, sai dan da rap kake.
Na'am.
Ko ba ka ba ne?
Na'am, haka ne.
Sannan a kai naka waƙoƙin zaka gani, zaka shi ma zaka ga salo ne na afro pop ne da ake amfani da shi, wanda zaka waɗansu mutanen da dama ba za su iya sanin masu ga abin da suke yi ba, sai na maybe in an zo ne ana tattauna. Amma dai yanzu cikin da ma'ajanan wurin dama Rabiu Baba, kaga mun yi da shi, za mu hira da shi a cikin wannan shirin. Dama muna son za mu idan abokin aiki na Gulu ya ce to wancan satin kenan kafin ya rasu, ce to ya kamata ka kira mutumin ko kuma zan kira shi don masa bayani inda zai shirya, kaga sai mu zo mu yi wannan satin. To kasan kawai da sassafe na fitowa ina ce ya rasu. To yanzu a cikin videos ɗin da na san yayi sababbin nan nake son ban sani ba, kafin mu zo kan tukunna za mu dan tambaye ka, ka gane? Eh, videos ɗin da waɗansu waƙoƙi nawa yayi?
Ya yi waƙoƙi da dama.
Yano yanzu sabbin nan da Eh,
Sababbi? Sababbin nake gaya maka. Wato abin da ya faru, wannan bawan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Sharif Alhaji Rabiu Usman Baba ya dunkule abubuwa masu yawa wanda ya yi waƙoƙi a kansu a ɗan wannan lokacin, wanda ya saki waƙoƙin ne a maulidi na gidansa da yi a wannan shekara. So wa'innan waƙoƙin kuma suna da ɗan dama, dan ni kaina na tsinci waƙoƙin sun kai guda 19 a cikinsu.
Ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 19.
Akwai wata waƙa da yake magana akan cewa kar ka dogara da lafiya, cewa ita ce garkuwar mutuwa a gare ka, kar kuma a yi tambaya in ka mutu cewa me ya kashe.
Allah sarki.
Akwai kuma waƙa da ya yi.
Eh, ka to kaga a nan dan tsaya ma a nan wanda ke kakka dogara da lafiya, sannan kuma kar ka mutu a tambaya ce wai dan me ka mutu, me ya kashe ka. Ka san haka ko da yare suke.
Haka ne.
Waiting killer na ko baka ji ba me ya kashe shi, ba su ce kawai Allah ne ya kawo lokacin.
Gaskiya ne.
Ba su to kuma sannan shi din da kake gani, ka duba ka kamar aka ce bigi waye kawai Da gado.
Haka ne.
Kaga lafiyar sa kalau.
Gaskiya ne.
Eh, amma kawai bigi waye kuma da kuma har ƴaƴansa ma, dan ɗansa yana gaya mun cewa har ya ce da shi ma zo mu tafi hospital mu je kai ka ce a'a ba sai mun je ko ina ba.
Haka ne.
Kaga dai ƙara kwana ke.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
To kuma kaga dan yara suka ba za a tambaya ce kuma me ya kashe shi.
Eh, amshin waƙar dama cewa yake lafiya ba garkuwa ba ce in ajali ya sauka yan uwa.
Allah ne ɗauki kansa. Eh, Allah sarki.
To a cikin baitukan ya yi maganganu wanda ya faɗakar da al'umma cewa kamar wallahi yana shirin barin ita duniya ne. Ya yi waƙa akan tsafta, yana cewa in za ka ci abinci ka wanke hannunka, duk abin da za ka yi ka wanke hannu, wanda kuma yana da nasaba da addini. Akwai wata waƙa da zinariyar waƙa, ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. A Madina ya rubuta waƙa, yana cewa Muhammadu Mustapha, kowa aka gan shi da sutura ku kai mai ku ne arziki, Rasulallah aiman na ba dan ba.
Allah sarki.
Wannan waƙar ya yi bambaɗanci mai yawa a cikinta da ƙasƙantar da kai, cewa dukan bawa ya zamanto wato mai ƙanƙar da kai akan dukkan abin da yake yi, don yana nuna cewa shi bawa ne mai zunubi, amma ya zo gidan da ake shafewa a shafe masa zunubinsa.
Gaskiya ne.
Wannan
To shi kenan, to yanzu za mu dan tafi hutun rabin lokaci ne, idan muka dan je muka dan dawo, maybe kaga za mu dan za mu duba muga ayyukan nasa a cikin bidiyon da ya ɗan yi, wanne ne muke ganin cewa za mu iya gani saboda masoyansa su kansu da suke kallon mu yanzu a wannan lokacin suke faɗin duniya za su gani kuma za su daɗe masa addu'a, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
Yau za mu dan tafi hutun rabin lokaci, in mun je mun dawo kuma za mu dawo ne mu je mu duba tukunna muga tukunna ita kanta ma waƙar me amfaninta da kuma rashin amfaninta shi. Su ku zauna gaban talabijin inda za mu ɗan tafi rabin lokaci, mun je mun dawo kuma za mu ɗora daga nan.
Ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Mai matsayi wurin ilahu ba zai kai ka ba, ɗan Amina.
Duka mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba, domina.
Ku buɗe bakin ku mutan da ku dinga amsawa. Mutan da ku dinga amsawa. Ranar farin ciki ce, shauke ku dinga nunawa.
Allah kai salati ga Sayyidu Sadati Muhammadu Abduzati wanda nake yi wa baiti, Muhammadu Rasulullah. Alihi sahabbansa, mata ƴaƴayensa, shurafa jikokinsa, auliya mabiyansa, zumar ƙaunar suna lasa. Irin su Sheikh Tijjani da Sayyidi Jilani, Barhama Gausu Zamani da Sheikh Harazimi bin Sani, su suka zamto mini tsani. Sallama ga shugaba Habibu, kai ne a gaba, kamar ka rabi bai yi ba, a baya har da magaba, annabi bai da fargaba, Muhammadu Rasulullah.
To, barka mu dan dawowa yanzu, tunda mu dan dawo. To Alhaji Sani, za mu dan taba ka ne kafin in yi wani tambayoyi tukuna. Tambayoyin wannan ku zan yi. Wannan waƙa taka da ka yi ta ne, mai take da suna ne? Me ina so in ji ma'anarta ne, menene? Saboda na ga salon hip hop ne kuma rap na ji kana ta sanya. Yanzu kuma gashin wani zai ganka da wannan babbar rigar taka da wannan hular taka da dan haƙorin nan naka, ka gana daga wannan allajin fa. Amma zan tambaye ku, duk waɗansu masu waƙoƙi nan da nake gani da wajen tattauna su, kowa zan gaji da haƙorin maka a gefe.
Wannan ai ka san burin masoyi.
Shin in kun je Saudiya ne kuke sakawa ko ku a'a, ko so da tsabar san annabi ne alaihi wasallam?
Ya ga ya gana da masoyi. Sai mun je Saudiya muke saka.
Wato dan
Amma akwai wanda ba su je ba.
Kuma ka gansu da gurin?
Sosai ma.
Masu kwaɗayin masu kwaɗayin zuwa.
Dan dogare ma sun fara ya ce kullum yana sawa a ransa ne ma yanzu in yi sallama mai kamar daga safiya zuwa dare ma zai je Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. To saboda soyayya ne. Abun san mu na gurin ne.
Eh, gaskiya ne.
Da haka kullum muna shakwantuwa da mu je gurin.
Mai fatan zuwa ne ai.
Amma ku kun je?
Alhamdulillah, mun je, mun je.
Oke, kun je, kun je, kun je. To wannan waƙa taka da kai ta wannan hip hop din ba da sauransu ba. Asalin me baka sha'awa kai da ka ɗauki salon hip hop din da kake yi ba?
Wato ka san mu kullum a cikin sha'anin Annabi Muhammadu ba ma so mu ga ana mai da mu baya akan dukkan abu.
Gaskiya ne.
Duk abin da kaga zamani ya zo da shi kuma jama'a sun yi rely akan wannan abun, suna son abun. To sai mu ƙoƙarin mu ga mun ɗauko hidimar annabi mun saka a cikin abun, saboda da ka saurari wani abun tun da ka da ra'ayin irin abun, to ga wani abu wanda za ka ƙaru da shi duniya da lahira.
Gaskiya ne.
Sai mu shigo irin wannan salon, sai mu amfani da shi a wannan
Ita ko cikin salon. To ita waƙa me ma'anarta, wani akan me kai waƙa?
Na yi akan haƙurin manzon Allah ne.
Okay, akan haƙuri irin na manzon Allah.
Na manzon Allah, eh.
Wanda maybe duk in dai dan adam ne kai, in dai zaka iya haƙuri irin nasa, To zaka ci riba.
Irin na manzon Allah, to zaka ci riba. Ƙwarai da gaske.
Kuma zaka iya samun lahira da irin haƙurin ma.
Haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi masa abubuwa da dama. Akwai lokacin ma da wani abin aka yi masa, Allah zai tambaya, za a yi masa hukunci, annabi ya ce a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ba su san ni ba ne.
To yanzu bari mu dan ji dan minti ɗaya ne nake son mu dan ji kaɗan rera mana ita magana.
Farko na sa Allah ka taimaken jalla, zan waƙe Abdullah bawanka ne Allah da ka bai wa sallah. Allah kai salati ga sayyidu salati Muhammadu Abdulzati wanda nake yi wa baiti. Alihi sahabbansa, mata ƴaƴayensa, shurafa jikokinsa, auliya mabiyansa, zuma ƙaunarsa na lasa. Irin su Shek Tijjani haɗa da Shek Jilani, Barhama Gausu Zamani da Shek Harazimi bin Sani, zuma ƙaunarsa na lasa. Sallama gare ka shugaba.
Eh, a ya isa kama. A lalle kaga wannan rap aka dinka saka sosai. To yanzu bari mu je abin da nake so in tambaya shine nake son kai mun bayani.
Na'am.
Asalin amfanin waƙa, daga inda aka samu waƙa ma nake so.
Na'am. To ita dai waƙa baiwa ce da Allah yake yi wa bayansa don isar da saƙo.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Shi kuma isar da saƙo yana da matuƙar muhimmanci, musamman ga abin da zai ɗauki hankalin al'umma.
Gaskiya.
An yi annabawa da dama waɗanda aka yi musu aike. Kowane annabi ana aiko shi da irin bijintar da mutanensa suke yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, akwai mawaƙa da yawa wanda a lokacin waƙa ita ce gwanar abu.
Allah ya saukar da Alkur'ani. A lokacin ma har suna kallon kamar waƙa ne. Sai aka ce musu a'a, wannan ba waƙa ba, Alkur'ani ne.
ba waƙa ba ne, Alkur'ani ne.
To amma a wannan lokacin dukkan abin da ake so shine za a iya goranta maka a gidanku ko a kabilarku a ce babu mawaƙi, ba don kuma ba saboda irin gwaninta da bijinta da yake cikin waƙa. Sannan in kana yin waƙa ana ganin ka fasihi ne, mai ilimi ne sosai. Akwai mawaƙa wanda a baya kamar Ka'ab bin Zuhair, mawaƙi ne wanda da a baya can kafin ya shigo addinin musulunci mawaƙi ne na zambo.
Na zambo.
Ya yi wasu waƙoƙi wanda ya yi
wanda ya dinga ɓata musulunci, ya dinga taɓa manzon Allah
wanda ya dinga ɓata addini, sallallahu alaihi wasallam. To daga ƙarshe ƙarshe ya zamanto ma ana neman sa. Amma daga baya sai
ana neman shi, waye manzon Allah ne ce a nemo shi ko?
Eh, ana neman sa akan cewa batancin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam jinin sa ma ya halatta a lokacin. To shikenan sai ya fahimci gaskiya, ya fahimci saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi shiga irin kamar in ce dai sorry to say, shiga na irin buzayen.
Ya nannaɗa kansa, ya rufe kansa, ya shigo cikin fadar.
Yawwa, ya shigo cikin fadar ya dinga yin baitoci na yabo.
Na yabo.
Har yayi tambaya cewa ya Rasulullahi, idan yau aka ce Ka'abu ya zo nan gurin ya tuba, za a karɓi tubarsa? Sai aka ce ai wanda ya tuba an karɓa masa. Sai ya yaye fuskarsa aka ga shi ya samu Ya samu wajen zama, ya karɓi addinin musulunci.
Sai aka shi tuni ne.
Ka'abu mawaƙi ne wanda a cikin waƙoƙinsa ya yabi manzon Allah da ta kai har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki rawaninsa, ya ɗauki ya ba sa mai albarka sallallahu alaihi wasallam.
bargonsa
Saboda haka ita waƙa wata aba ce muhimmiya, sai dai akwai abubuwa da suke zama a cikin waƙar ya zamanto amfana,
da ba shi da kyau, sai maimakon a amfana sai kuma a zo abin da kwata-kwata ma ya keta Tsarin.
ya keta tsari. To amma kamar kaga wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Shu'ara wal Islam Maddahu Sayyidul Anam, wanda shugaban mu Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba yake jagoranta, kullum tana yaƙi ne da mawaƙa wanda suke yin waƙoƙin ba bisa ƙa'ida ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa a cikin waƙoƙinmu mafiya yawa zaka ga muna ba da lambobin wayoyi.
Na gane.
Muhammadu Rasulullah, salamu alaika, Rabi'u Uthman, baba ne mai begenka, shine ya taho domin ya gaishe ka, dan kwadaga halitta da babu kamar ka. Sannu ya mai girma, baban su Fatima, shugaba mai adalci, uban al'umma, bango majinginar bayi mai kima daga halittar Allah suna bayan.
Ya Rabbana kai salati a gare shi, Ahmadu farin cikin nan mai kora haushi, yardajen kaɗin nan wanda ka girmama shi, ladan salatin da hasken salatin, Allah ka baiwa babana har da ummi.
Sayyidil anami badarin tamami, labbaika annabina khairul anami.
Ahlul baiti ina nan banya da kuwa, dan cikar salati bai cika ba da kowa. Girman ku ya samu aiki ko a khutba, ya ce haula'i ahli baiti, duk wanda ya ƙi su ya faɗa a rami.
Sayyidil anami badarin tamami, labbaika annabina khairul anami.
Ya Rabbi dan sahabban Mahmudu Mahi, ruhamau bainahum ɗinnan ya ilahi, ka haskaka kirjina da jiki da ruhi, Allah ka bani kabulin lisani, ya zamo na iya bannan a cikin nizami.
Sayyidil anami badarin tamami, labbaika
Gare ka abin ambatona, sallama nake gunka ya mai taimakona, sallama na zo gunka a shafa zunubaina, na tuba na bi bayan zunubi, wallahi kai ne ra'ufin rahimi.
سيد الأنام بدر التمام لبيك.
To yanzu akwai wani abu guda ɗaya kuma da nake ji, shine ban sani ba ko kai ko shi a san zai ansa masa, ko kuma kana da abin da zaka iya cewa, shine zaka ga cewa waƙoƙin nan naku gaba kiɗan su, wai in kun rubuta su kuna zama da malamai ne da suke ƙara muku wani abu, suke tantance muku wani abu, ko a'a kawai kai ne asalin ka ne kawai kake rubuta wannan abu?
To, kamar yadda ka faɗa, na ji daɗin wannan tambayar da kai, ba don kuma saboda mu dai a yanda aka rene mu, shugaba Sharif Alhaji Rabiu Usman Baba, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya gafarta masa, a koda yaushe yana cewa ku nemi malamai da suke kusa da ku. Idan kun rubuta waƙa, ka je ka tsuguna a gaban malam ka karanta masa iji. Idan ya ji, ba gajiyawa ba ne, ba kaskanci ba ne a wajenka. Idan ka je ka karanta ya ji, zai ce maka eh, wannan gurin ya yi, wannan gurin kuma ana buƙatar a gyara shi. Ba don komai ba saboda shi yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo ne wanda ilimi ne yake yin sa. Bayan fasaha, abokin tafiyarsa ilimi.
Gaskiya.
Jahili baya yin waƙa.
Jahili baya waƙa.
Yawa, jahili baya yin waƙa.
Dole duk mutumin da zaka ga yana music, zaka ga mutumin da ke da ilimi.
So saboda haka lalle lalle ƙungiyar mu tana yaki da waƙoƙi waɗanda suka saba wa ƙa'ida. Kullum a yaƙin da muke yi shine mu ga mun dawo da harkar tsarkakakkiya, tsaftatacciya.
Na gane.
Kullum muna kira ga mawaka da wanda suke tasowa da wanda kuma suke a yanzu cewa lallai su lura da cewa in sun yi waƙa su kai wa malamai su duba Dan duk wanda yake da malami, yake da jagora akan tafiyarsa, to ba za ka gan shi a lalace ko a susuce ba.
da wanda Gaskiya ne. Da su duba musu ita, gaskiya. Gaskiya. To Alai Sani, yanzu waƙoƙin naka nawa ne? Kai ka taɓa yin album kai?
Na yi album masu yawa.
A yanzu da wannan rap ɗin duk ka rafi mutane da albums da yawa.
Akwai na rap, ka na gama shi, kamar na gama maka shi rap ɗin nan an shige shi ne daga baya ganin yadda hankulan jama'a ya koma kai.
Na gane.
So amma akwai normal kasidu kamar yadda muka saba na kasidu.
Na gane.
Amma a wannan gaba, kafin in zo wannan tambayar naka, na so na ɗan tsokaci akan magana da Alhaji Hussein
Okay, to.
kan maganan waƙa ke yadda kai magana. Ita waƙa totally ya ga yanzu abin yayi arha, waƙa ta yi arha.
Gaskiya.
In an ce kaman kasida ne ban manzon Allah, an fi son sa a gurin wasu da ake masu cewa sha'irai.
Eh, sha'irai.
Kamar yadda muke yi, mu ne a gidan biki, mu ne gurin maulidi, mu ne gurin walima, gurin farin ciki, ana gayyatar mu je mu yi manzon Allah a gurin. To wani kawai in ya ji kaset ɗinka sai ya zauna, shi ba sha'irin ba ne, zai tsaya ya rubuta ya wannan abin da ya rubuta, bai da malami. Kawai in ya je studio inda ya ake buga waƙa, kawai zai je shi, malam nawa ake buga waƙa? Naira kaza ne, sai ya ba da kuɗin. Sai ya je ya kwaɓala abin da ake ci. Kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba arhani da shi anyhow da mutum yake wannan ba. Komai a jikin manzon Allah mai tsada ne, ina nufin jenu ne. Da haka in zaka yi manzon Allah sai ka nutsu, duk abin da zaka faɗa akwai kalmar da ka ga manzon Allah yanka ka za a yi.
Gaskiya.
Yana da kyau waɗanda ba su zauna gaban malamai sun san me yi waƙa ko kuma me yasa sha'irai suke yin kasidu ba, kar su dinga zuwa studio kai tsaye da sun ga studio a Lions ko a wani guri su je su ba da kuɗi su buga waƙa, sai ka ji waƙoƙi da yawa ba sha'irai ba ne.
ce za su je su ma su yi waƙa.
Kawai mutum ne ɗauki bayaro ya rubuta, ya ji abin da ake cewa wani aya waƙa shi ce kaza, sai ya saka. Ƙarshe shi ma sai ya saka wani abu.
To ina za wai shi yanzu sha'irin nan, ni ma zan iya zama sha'iri ko a'a su sha'irin daban suke?
Eh, sha'iri wato daban yake, saboda za ka yi zama sha'iri amma kuma sha'iri daban yake. Abin da ke nufi sha'iri daban yake shine wanda yake abin yau da gobe.
To me shi sha'irin kansa?
Wato sha'ir kalma ce wanda aka keɓanta wasu mutane da shi. Shi'ir ne, a cikin shi'ir aka ce sha'iri, waƙa kenan. Amma asal abin madihu nabiyun lahi, asal abin madihu ne.
Sharifawa?
Manufa shi'ir.
Waƙa kenan.
Waƙa.
Amma ta yaban annabi.
Sha'iri kuma mai waƙa.
Mai waƙa.
Mai waƙa shine ake nufi.
To daga cikin shi'ir ne aka cire sha'iri, saboda kaman al'adar mu ta wasu kawai saboda
Ina zato su daban suke, mutanen daban Allah ya yi su.
A'a, mutum ne irin ka, amma wanda ya sadaukar da kanshi zai yi wa manzon Allah hidima ta wannan ɓangare, kamar yadda ya zo tun daga tarihi a sai na faɗa azu, tun daga zamanin manzon Allah ake abin nan har yau ake, kuma tashin kiyama za a dinga yi.
To duk wanda ya sadaukar wa kansa cewa dama shi abin da zai take na wannan waƙoƙin ne ba manzon Allah.
To sai je nemi ilimin sai ya nemi ilimin ta.
To shi shi'ir ne kenan ko? Sai ya je ya nemi ilimi. In ya nemi ilimi, in ya je ya dawo, haka shikenan shi ma na cikin
Idan ya rubuta ma, duk da ilimin da ya wannan, saboda manzon Allah lambu ne mara ƙarshe. Idan ka rubuta, sai ka zo ka nemi wanda ka san malami ne, ko kuma ya ko da sa'an ka ma ko ya bi ka ba, kaga wannan ƙasar da na rubuta wa manzon Allah, baiti kaza, baiti kaza, kaza kaza, abun nan yayi daidai, eh yayi daidai, amma wacce kalmar ina jin bai dace wa aikin Allah ba, a canza kalmar dan ta yi kaza ko ta yi kaza.
Na gane.
Sai wannan shawara ce, sai ya karɓa a wannan, saboda manzon Allah ba a gaya mishi kalmar ƙasƙanci, ana gaya mai kalmar girma shi ta girmamawa. To da haka masu yin wannan waƙoƙin yana da kyau su yi haƙuri. Idan suna da sha'awar abun, to su koma makarantar abun, su nemi sanin abun, kuma su nemi malamai su bi wannan musu. Sai tambayar mai kama kan waƙoƙi na.
Iya, kan waƙoƙin ba na ce dama kayan album ne kace da ni eh ka yi su.
Okay, na.
Kuma shi wannan salon na hip hop ɗin fa kayi koko shi a'a yanzu aka fara irin wannan salon?
Shi wannan ba mishi album na gani ba tukun.
Adan haka ni na zo gaban ki Aisha, na durkusa. Domin ki kirari dan gwamnatin ki ke ce mai isa. Wani mai matsayi idan ya ganki sai ya durkusa. Kuma ke ce babanki ya zama to aminin mijinta ba.
Shine waƙoƙinka nake so in ji, kai waƙoƙinka guda nawa kai?
Na'am. Waƙoƙi na ba alfahari ba, suna da ɗan dama.
Gaskiya.
Saboda an jima a cikin harkar ana yi.
Gaskiya.
Sannan kuma amma waƙoƙi da suka fi fita, ina da waƙoƙi, akwai wata waƙa da ne akan kyawun siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake faɗan siffarsa, hannunsa na da kaza da kaza, albarka kuma da yake cikin hannun nasa ne albarka.
Allah sarki.
Ina magana akan yawun bakinsa da irin albarkar da yake cikinsa da haƙwaransa da arrangin ɗin da suka yi da irin haskensu. Wato waƙar na yi ta ina cewa: mai halin girma, ma'aikin Allah, sarkin kyawawa, mai cikar asali, habibi ɗaha, sanne da hutawa. Tunda na ga kyau da kanta ta taso, ta yi wani dukawa, ta sallama, ta yi jinjina, har na ji tana cewa: da hasken ka ne ni yau kyau na kyau ba sauyawa, ba dan kai ba da ni kyau ba na tsarin kyawawa.
Gaskiya, so da ɗaya daga cikin waƙoƙin kenan.
Wannan ɗaya daga Eh,
Ɗaya daga ciki. To amma kai dama ka taɓa yin albums ko?
Na yi albums da yawa.
Da yawa.
Eh, gaskiya suna da dama.
To yanzu abin da nake so mu ga ganin cewa kai kan ka jima kuma ka kai PRO ne ma na ƙungiyar ta na ƙasa gabaki ɗaya.
Na Haka.
To yanzu bacin a tafiya ma Rabiu, wa aka naɗa to wanda zai maye wannan gurbin nasu, koko a sai nan gaba kenan za ku nema?
Allahu Akbar.
Koko akwai halifansa?
Ai, saboda wato shi aiki na Allah bai buƙatar huta.
Gaskiya.
Sharif Rabiu Usman Baba muna masa kyakkyawan zaton cewa ya tafi kuma ya huta.
Allah insha Allah.
Aiki ya rage gare mu, mu waɗanda muka saura.
Gaskiya.
Wannan ƙungiya Jama'atu Shu'ara'ul Islam wacce ya assasa ta ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. A ranar da aka yi addu'an uku, an naɗa khalifa ɗansa Muhammad Fatihu.
Muhammad Fatihu.
Shine aka naɗa a matsayin khalifansa. Wato ana nufin khalifa, ana nufin wanda ya maye gurbin
Wanda zai mai yau wanda
Wanda ya gaje shi a harkar.
Yawa, shine ya gaje shi.
Na gane.
Dukkan wasu waƙoƙinsa da yake yi shine zai zama jagora ne.
Na gane.
Duk da yana da halifofi sama da 1000 a cikin wannan ƙasa. To kuma yau da aka yi addu'a ta bakwai, ittifaƙan da umarnin su wato iyaye na ƙungiya, mataimakinsa da yake biye masa a ƙungiyar, Alhaji Abubakar Musa Madihi da ke Kaduna State, yanzu shine ya hau matsayin shugaba Na ƙasa na masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma dama yana waƙoƙin ne?
A yana yin waƙoƙi sosai. Sosai sosai kuwa.
Okay. To shikenan, bari mu dan je hutu ne, in mun dawo kai za mu zo mu tattauna akan waƙoƙin ka. To masu kallo da mai tare ku cikin wani shirin namu da ke nan na hip hop, inda muke tare da waɗannan sha'iran kenan ko. Yanzu za mu dan je hutu rabin lokaci, in mun je mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop.
To, barka mu dan daga ɗan hutar rabin lokaci, daga hutar rabin lokaci. To yanzu akwai wani abu da nake gani a tare da ku da nake ganin cewa kaman zan iya cewa cikas ne, ban sani ba ko a irin rashin kuɗi ne ko rashin samun taimako ne waɗanda su taimaka muku. Waƙoƙin ku nake gani da dama, amma za ga tun daga audio ɗin har zuwa video ɗin daidai ne waɗanda suke da standard aiki.
To alhamdulillah, wannan tambaya
Na san kana, na san kai ma za ka yi magana, bari shi ma ya yi magana tukuna.
Wannan tambaya da kai shine wato su mawaka na addinin musulunci tsakani da Allah za a ce suna rayuwa ne a karan kansu.
A karan kansu. Babu wani kamfani da kake tunanin cewa a arewacin Najeriya da zai iya fitowa ya ce gashi record company ne, bari ya ɗauki mawakan nan ya yi signing ɗinsu, yanda za a zo a yi audio, a zo a yi video, inda za a zo a shigar da shi kasuwa a fansar.
Gaskiya.
Sai ka ga dala ta faɗo.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya fi sabilillahi, tsakani da Allah, mawakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mawakan addinin musulunci su Suke rarrafan su da kansu.
kawai suna yi ne da kansu. Da kansu.
Suke tashi Abin da yasa zaka ga an yi aikin bidiyon, ka ga na wani ya fi na wani kyau, wani kuma an samu abin da ake so din.
suke tashi da kansu. Wani kuma an samu abin da
Shine iya kuɗinka iya shagalinka.
Iya kuɗin ka iya shagalin.
Yauwa, saboda dama ita wannan harka ba mun ɗauke ta sana'a ba ce.
Gaskiya ne.
Ibada ce.
To ibada ce.
Ko da akwai ko babu, ko da samu ko babu samu a cikin ta muna yi.
Ko babu. Gaskiya.
Amma shi amfanin album shine farko saƙon zai tafi.
Zai tafi, zai yi nisa.
Idan kuma an sai da album ɗin, za a samu abin da zai karfafi gobe a sake yin wani album.
Sannan kuma kaga waƙoƙin za su shiga gidan tarihi a ajiye.
Waƙoƙin za su shiga gidan tarihi a ajiye.
Gidajen TV za su ɗauka, za su saka muku.
Yanzu
Gidajen rediyo kaga za wanda ma bai gani in ya gana gidan zai ci nemo audio.
Yanzu alal misali, yanzu kaga kamar mai gidanmu Alhaji Sharif Rabiu Usman Baban nan da ya gabata, yau da a ce babu waƙoƙinsa na videos ɗin, babu waƙoƙinsa na ji, kaga da ai ya tafi kenan.
Gaskiya ne da ya tafi.
So saboda haka muna gaya wa mutane da babban murya cewa mawaƙan Annabi Muhammadu, mawaƙan addinin musulunci suna da gudunmawa da rawa da suke takawa a zukatan matasa, don mafiya yawan masu sauraro matasa ne.
Gaskiya ne.
Su kuma matasa su ne rayuwa, matasa su ne manyan gobe. Idan ya zamanto yabon manzan Allah ya nashara a duniya, ana ji ana sauraron sa, kamar yanzu Alhaji Sani Madahu ya gaya maka cewa ya yi wannan waƙar ne akan haƙurin manzan Allah.
Gaskiya ne.
Haƙurin manzan Allah ɗin nan ana faɗa ne don masoyinsa ya yi kwaikwayo da shi.
Gaskiya ne idan ya kuma kenta ya kamata a ce akwai mutane da suke sponsor ɗin ayyuka domin abubuwan sakonnin su shiga cikin mutane.
Akwai waƙoƙi da ake Yawwa. saƙonnin su isa inda ba a tsammani.
To me kake son ka ƙara? Dan ɗazu kai na yana magana sai na ci da wuri da za mu za.
Magana da kai ne ka so samun inda yake mun kai.
Yawwa.
Wato a karan kanka yanzu, ko abin da ya faru a 'yan kwanakin nan ya ishe ka ishara.
Gaskiya Gaskiya ne.
Annabi Muhammad ya fi kowa a duniya.
Gaskiya ne, ya fi kowa, babu abin da
Babu wanda Allah kuma yake so kaman shi.
Gaskiya
Yaban manzon Allah sunna ce.
Ne.
Abin da ke nufi da sunna, abin da aka gaban manzon Allah bai hana ba.
Gaskiya ne.
Kuma manzon Allah ya sai mawaki da kuɗin shi ya ajiye a gidansa. Mawaki yana fitowa mai waƙa, manzon Allah ya zauna ya saurare shi, annabi ya tashi ya liƙa mai kuɗi ko ya masa wannan. Wannan leƙin sunnar manzon Allah ce, ba sana'a ba ce kamar da abokina ya faɗa. Amma abin da nake so a sani shine an yi waƙoƙi, mawaƙa na nan barjak. Za ga yanzu mawaƙi inda kake nan gurin yanzu da zan fito in maka rera maka wasu waƙoƙi, kaga wulan ta ma kyau. Allah lokacin da zaka miƙo min ta baka sani ba.
Gaskiya.
Motar ka nan ta waje miƙo min kinta zaka yi.
Sai in ce gashi.
Saboda ka ji daɗi an maka wannan wani yanzu.
To abin da ka ga a nan magana da muka da kuku shine da na fahimta ma gaba ki daga tarihin wakan ma. So ashe abin ma kyautan nan ma tun tala-tala dai tun daga farko ta samo kenan.
Sunnar manzon Allah ce.
Shi sa mawaka za ka ga dama duk mawaƙin da za ka gani ko alfarma ce suke ci, duk wanda ke da superstar sai ga za a mishi alfarmar da wani mai kuɗin ba za a mar ba.
Haka ne.
Za a kira shi a mishi kyautar da ba za a iya yi wa wani ba.
An fi wa irin mawaƙan da suke yin irin na zamani wasu abubuwan nan.
Kyauta.
Wannan da yake annabi ake yi wa, ba kowa ba ne sai mai ƙarfin imani, masoyin manzon Allah na gaske, shine yake iya cire dukiyarsa ya hidima saboda manzon Allah.
Gaskiya ne.
Amma zaka duba wani mawaki, mu muka ji irin wannan waƙoƙin, astaghfirullah, dariya muke yi.
To kuma yanzu kaga yanzu abin da nake so Eh, to kaga abin da nake ji kina a nan na fahimta.
saboda waƙar bata kai waƙa ba.
Ka gane yanda ya kamata jama'a su fahimta cikin wannan hirar tamu, ka gane. Mawaki zai zo yayi waƙa, wani ma ba tsaye yake ai ta liƙi, ai ta liƙi, ai ta liƙi. Ga kuma masu waƙoƙi na yaban manzon Allah wanda in kuka ji su kamata taimako taho jikinku na rawa. Ku ce wai waɗannan waƙoƙin me kamata a musu? Bidiyo za a musu, audio za a canja, dadde waƙoƙin su nisa ma kai hidima.
Su kai inda ake so. Yanzu kamar gidan TV kunnan, ai gidan TV ne wanda ya nashara a duniya. A tsarin shi, a dokarsa, bai karɓan aikin da bai fito ya yi kyau yadda ya kamata ba.
To ai kullum ina faɗa shi, zaka kowa yana yi.
Mawaƙin manzon Allah, ka cire daranka domin za ka yabi manzon Allah, sai ka ɗauki lokacin da ya fi kowane lokaci a gurin ka nutsuwa.
Gaskiya.
Saboda ka san abin da za ka faɗa kuma ka sani ibada kake yi.
Gaskiya ne.
Za ka tsaya kana rubuta lokacin abubuwan nan. In ka rubuta, kuɗi za ka cire ka tafi studio ka buga audio. Idan ka zo yin bidiyon nan, za ka yi abin da jama'a za su kalla su saurara. A gidajen mu yanzu akwai kalle-kalle da ake na Najeriya da na wajen Najeriya.
Ah, sosai, ai baka sani ba ma.
Mai kyau da mara kyau.
To da zaka ga ma mutane waɗansu suna magana cewa ai kaza kaza yana ɓata yara, menene kaza suna ɓata yara. Sai in so wani lokaci ma sai in shirin ce kun kalla abin da yaran ku suke kallo a gidanku kuwa?
To
Gidajen tibin da suke kallo da babu tace komai da babu komai, kawai tsuransa ne. Waɗansu ma batsan ne, kuma saboda batsan ake zuwa a biya DSTV din a kalla, a biya kaza a kalla, kuma a ci gaba da kallo a Sannan na biyu kuma wayar da take hannunka duk ta shafe waɗannan abubuwan ma Ita waya ma da take ta shafe da tibin da me din, saboda a waya abin da kake son ka kalla ma, kake son ka zuƙo da na batsan da fim ɗin da komai a wayar ka za ka kalle.
To wannan shi yasa muke yin bidiyo. La hawla wala quwwata. Ko ba wuta.
Saboda haka yaro ma yana zaune a cikin gida zai kalle, mace tana gida, yarinya tana za ta yi da ta kalla.
To in ka saya wa yaron ka ya kasa din yaban manzon Allah fa, zai san ɗabi'un manzon Allah, zai san irin yadda manzon Allah ya zama da al'ummarsa, zai san ya annabi ya zama da wanda yake musulmi da ma wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Domin duk abin da suke faruwa yanzu ai rashin bibiyar addinin musulunci ne.
Gaskiya.
Amma addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne da ya kawo kwanciyar hankali, addini bai da ka ɗauki hannunka ka taɓa wani ka cutar da shi ba. A irin wannan waƙoƙin namu ne muke yin bidiyo, muke haɗansu, har rawa za ka ga muna yi saboda mu janyo hankalin mai sauraro.
Gaskiya ne.
Za mu yi wasu abubuwa a ciki, duk muna yin shaka ne da kamalar mu, matan mu, ƴaƴan mu da mu, amma za mu yi duk mun ajiye wannan, ba su kai annabi Muhammadu ba.
Gaskiya.
Za mu yi abin da za mu janyo hankalin al'umma su kalla, su gane a cikin wannan abin da ake yi. Shine wasu irin ƙananan yara ne da kai za su ce ban inda ka da kaset ɗin nan, insha Allah ba su kunna wannan sauran kasukan ba.
Gaskiya.
Kuma in kai wani abu cikin ɗan zamanin cewa ba za su kalli wannan na wayar nasu ko wancan channel da yake yin wannan batsan ba, sai su ce ina kaset ɗin yaban annabin nan.
Gaskiya.
Insha Allah sai ka ga yaron ka wata in ka tambaye shi waye mahaifiyar manzon Allah, zai ce ma wance ce. A ina ka ji? A cikin waƙar wani.
Tunda kaga a cikin waƙoƙin ake faɗan su duka gaba ɗayansu.
Ana faɗan mahaifiyar manzon Allah, mahaifin manzon, ɗabi'unsa.
Okay, to yanzu dai bari zai yanzu zamu ɗan je hutu ne da so da bamu da lokacin ɓata lokaci.
Na'am.
Dan agogo jiyo yake kuma zuciyar maza tana bugawa. Gashi mun cinye time ɗin, amma da mun ɗan tafi ne zamu ɗan je mu ɗan dawo ne kaɗan saboda lokacin ya tafi.
Na'am.
Sai kowa kuma ya faɗi irin shawarorinsa da yake son ya ba da da kuma saƙon da ke son ka ba mutane. Yau to ku zauna a gaban talabijin inda zamu ɗan tafi hutu, zamu je mu dawo.
Annabi. Farko na sa Allah ka taimakin jalla, zan wake Abdullah bawanka ne Allah da ka bai wa sallah. Allah kai salati ka saidu sadati Muhammadu Abduzati wanda nake yi wa baiti, Muhammadu Rasulullah. Alihi sahabbansa, mata ƴaƴayensa, shurafa jikokinsa, auliya mabiyansa, zumar ƙaunar suna lasa. Irin su Sheikh Tijjani da Sayyidi Jilani, Barhama Gausu Zamani da Sheikh Harazimi bin Sani, su suka zamto mini tsani. Sallama ga shugaba Habibu, kai ne a gaba, kamar ka rabi bai yi ba, a baya har da magaba, annabi bai da fargaba, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bai tausayin da baya shi, ka duba ran wafatin shi, ya roƙi rabi ya mushi alfarma, mutanen shi rahama ai musu dan shi, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka ran Shi zai ci al'umma ranar da ba wani mai alfarma sai kai kadai Abul Fadima, annabi kai mana alfarma manzan Allah. Ka duba cikin kabarinka sai ya bayyana gabanka, mala'iku su tambaye ka mai ka sani kan na gabanka, amsar ka ce za ta ƙwace ka. In ka so shi zaka gane shi a duniya dan ka bi shi, in ka ki shi zaka sha kashi dan ka ki biyayya a gare shi. Allah ka yarda mu bi shi, annabi manzan Allah. Ya mai isa ka sa in so ka sanya sa in samu saduwa da shi, sa min sasarin sansa in ta sansa har in gansa annabi.
Yanzu mun je mun datin da mun ci ba mu da lokaci, amma na san dai a gaba za mu sake samun time inda za mu zo mu tattauna, saboda akwai irin mawakan ku da dama. Dan wannan shekarar ne ma na ga jama'a sa ta zuwa mun san wanda da can lokacin da muka fara arewacin dubu ma nake ta magana, ina ga mutane kan ba su damu da abin ba, sai yanzu kuma kowa ya zo yake son shi ba lalle ya gano inda za a zo a Eh, ka gane.
ai yadda arewa ta zama.
To yanzu abin da nake so shine ko a zan so ka gane mu da fara ta wajen ka,
Arewa gaske ce
Na.
me zaka ce da mutane waɗanda suke son shiga irin waɗannan waƙoƙin, waɗansu ɗin shawarwari za ku ba su?
To tunda ka ce me zan ce wa mutane da kuma shawarwari da zan ba su, to ni kuma dan ya zamanto ana tuna shugabanmu mai gidanmu, ina ga zan ɗan yi shi a cikin yanayi na baitukan waƙa.
To shi kenan.
Sai su ɗauka.
To fa to shi kenan.
Amma fa za ka yi amshi.
To ba damuwa, mu je.
Da kan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba, ɗan Amina.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba, ɗan Amina.
To gashi nan yanzu dai bayani na haka na nufo.
Ɗan Amina.
Gashi nan ko yanzu mun samu gayyata Arewa 24.
Ɗan Amina.
Gashi fa mun wuce ƙofar na isa har ƙofar famfo.
Ɗan Amina.
Sun ce in ba da shawara, shawara ba za na ki ba da ba.
Ɗan Amina.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba, ɗan Amina.
A mu dan tsaya haka sai za mu cinye time din ne, za mu cinye nan. Na san sun ji daɗi sosai.
Kafin ka tsayi da shi bara ne ma in yotawa.
Don ko ni kaina ka tuna min da waƙa. Yawa ɗan Amina.
Wannan baitin wanda ka ji shi yasa zan yotawa.
Ɗan Amina.
Wannan gidan TV addu'a nake so ina tawa.
Ɗan Amina.
Allah ya ƙarfafe shi ya sa ba zai koma faɗi ba.
Ɗan Amina, amin amin. To mun gode. Kaga wannan ni kai na sai ku tuno min da wakan, dan duk wanda ya jima ka gane wannan wakan dan ta jima ana jinta.
Gaskiya ne.
Daga ɗan shekara dai misali za a ce irin 15 zuwa 20 haka, duk sun san wannan waƙa, har 30 ka gane an san wannan waƙa.
That's something.
Eh, hata something, duk sun san wannan waƙa.
Haka.
Yawa, to kaga wannan wani abu ne shi kanshi da ya bari da za a dinga tattanawa da shi.
Gaskiya
To wani shawara kake ganin zaka ba wa waɗanda suke son su zama irin ka?
Eh, to shawarar da nake so in bayar, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah.
ya ishi
Wato tafiyan wannan bawan Allah a cikin mu, ubanmu Sharif Alhaji Rabiu Usman Baba, da irin karamcin da Allah ya masa, ya yi wasu abubuwa na ɗabi'u. Farko, a yarintarsa bai yi wasa da yarintar ba, ya nemi ilimi, ya yi biyayya, sannan ya yi haƙuri mai yawa. Farkon jagora a cikin wannan harkar shine haƙuri da ikhlas. Abinda ake nufi da ikhlasi shine tsarkake zuciya, ka yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da tsarkin zuciyar cewa kana yabansa, ba dan abin da zaka samu ba, ba dan ɗaukakar da zaka yi ba. Duk wanda kaga ya samu wani abu a cikin wannan harkar, wallahi al'azim bai yi tunanin zai samu bai samu. Ɗazu kake tambayar mu mun je maka, mun je maka ɗaya, biyu, uku, duka an ba mu kyautar motoci, duka ba dan wani abu ba ne sai dan hidimar da muke wa Sayyidina Rasulullahi.
sai kawai dan
Akwai wani abu da wata rana ya taɓa sani hawaye a cikin wannan harka. Wata rana na taɓa zuwa ina yin yabon manzon Allah a wani fili, ina majalisi, an taru, sai wani mutum yana gefe yana ta faskare. Ya gama faskaren nan, ina kallon shi, aka biya shi. Abin da aka biya shi, ya zo ina yabon manzon Allah ya zuba mu.
Allah sarki.
Akarmakallahu, wahala ya sha, guminsa ne.
Wallahi Gumi ne kuma nawa ne kuɗin?
Amma Ya ɗauka Ɗan ƙaramin kuɗi ne ya ɗauka ya bayar.
kaɗan ne za ka gani.
Na yi hawaye. Bayan an gama na ɗauka na je zan mayar masa, ya ce in ba annabi in karɓa. Ya ce ba da kai nake ba, da annabi nake. Saboda haka abin da muke so mutane su tsarkake zuciyarsu.
Duk wanda yake so ya shigo wannan harkar ya zamanto yana da ilimi, yana da ikhlasi a ciki, sannan kuma zai yi ladabi, zai yi biyayya. Sharif Rabiu Usman Baba yau abin da ya kai mu wannan matakin, mu ma da muke kai biyayya muka yi wa na gaba. Kuma muna fatan Allah ya tabbatar da digadigan mu cikin wannan hidima, Allah kuma kar ya gaji da mu.
Amin. To me zaka ce, Aisha?
Ni ma shawarar da zan bayar shine jama'a su fahimci wannan abin da muke yi kamar da faɗa su ibada ce. Shawarar da zan ba mutane, a yi haƙuri, kar a duba wani bambancin wani sha'ani, a tsaya a fuskanci abin da ake yi. Za ka ji wasu sun ce in ma za a yi waƙa to a yi waƙa ban da kiɗa. To me ya kiɗa, me ya waƙa? Mun taɓa samun maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, aka mai tambaya akan me illar kiɗa.
kiɗa, Eh, illar kiɗa.
Wannan yabon annabin da ake, me isa ake sa kiɗa a ciki? Sai ya misali da kwalba. Ya ce yanzu idan aka ɗauko kwalba giya, sai aka wanke ta, aka zuba ruwan coke a ciki, idan ka sha, me ka sha?
Ruwa ka sha, amma waɗanda za su ɗauki giya.
Yawwa, a'a, kwanatin da ke so, abin da ke son gina maka, abin da ke cikin waƙar shine kiɗan.
Abin da ke cikin waƙa.
Idan na yabi Malam Usaini na kiɗa ganga, to gangan ma Malam Usaini ta yaba.
Gaskiya ne.
Abin na faɗa Malam Usaini ya faɗa.
Gaskiya ne.
Idan na ɗauko kiɗa na yabi manzon Allah, ni annabi ne ya ba, kiɗan ma annabi ya ba.
Eh, to kaga in ka ɗauko wancan kwalabin giyan kaɗai ka zuba ruwa ka sha,
ruwa na sha. Da haka abin da ke cikin waƙar ka shi wannan kiɗan yake faɗa.
Abin da ke cikin
Yanzu muka ce duk wani malami ya fito mana da illar kiɗa a addini, ba zai fito ba.
Gaskiya.
To don haka abin da nake ba mutane shawara, dan Allah mu yi haƙuri, kar son zuciyarmu ko wani abu ya sa mu ƙi nuna wa kanmu gaskiya ko kuma mu ƙi nuna wa ƴan uwanmu ko mabiyanmu gaskiya akan abin da muke kai.
Wato shi in ka lura da maganar sai yana nufin kiɗa, abin da yake kunshe da shi,
Abin da ke
Abin da waƙar take faɗa.
ɓata Shi kuma yake gyara.
Shi yauwa. Ai dama shi sa maka
Shi yake gyara
Yawwa.
magana cewa me amfanin nasa, me kuma rashin amfanin nasa. Sadaka in an yi amfani da shi ta hanya daidai, kaga ya an amfana.
Ya daidaita, yawwa.
In kuma an juya shi, to kaga ba amfana ba kenan.
Kuma ga duk kamar ka baki a wani shawarar, duk wani mawaƙin manzon Allah yanzu idan zai yi shawara da kansa, ba sai wani dogon bai ɗauko rayuwar Sharif Rabiu Usman Baba ya ajiye a gabansa.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kawai ya kalle ta ishe shi nasiha da wasu abubuwa.
Allah sarki.
Sharif Rabiu Usman Baba, ko ka kai rimi tsayi, in kai kuskure sai maka wannan abun kuskure ne, idan kai mai kyau kuma zai ba maka.
Gaskiya ne.
Mutumin nan bai ɗauko duniya saka ta a gabansa ba.
Gaskiya
Damuwarsa ya za a yi a shaukanta mutane a cikin Annabi Muhammadu.
Gaskiya.
To kar mu damu da abun duniya ko wasu abubuwan nan, mu tsaya mu fuskanci manzon Allah. Su kuma mutanen da suke masoya manzon Allah su mai da hankulansu akan wannan abun da ake yi, su ƙarfafa harkar da abubuwan da zai taimaka. Yanzu misali an gayyace ni, ni da dan Jos ne, an gayyace ni Kano, mota zan hau, zan taho da yara akalla mutum 5. Idan ban da motar kaina, zan zo tasha da kayan bandiri da sifiku da janareto, haka ba zai yi ba.
Gaskiya.
To abun na buƙatar tallafi. Yanzu idan kai ɗan siyasa ne, ka duba waƙoƙin da ke daga an yi wata waƙa, mutum aka sai ya ɗauki maƙuzan kuɗi ya bayar saboda an yabe shi, ya ɗau mota ya bayar saboda an yabe shi.
Dan ya ci zaɓe.
Allah sarki Allah sarki Annabi Muhammadu.
An saki jawabin sosai Ko aka manta yanzu dai lokacin Allah
Annabi ya mana kyautar da tafi wannan. Annabi Muhammadu ya mana kyautar da tafi wannan. Duk wanda yawa manzon Allah baiti ɗaya, an ce kowanne baiti ɗaya yana gina wa mutum gida ne a cikin aljanna. Man mazahani walau bi baiti da kalal janna. Baiti ɗin kawai manzon Allah, wallahi aljanna ce sakamakon ka kai wa manzon Allah.
Duk wanda ya
Ta haka kai ma zan baka shawara, ina sauraron ka a cikin gidajen tibin nan, in je ban manzon Allah da kai dan na san Allah ya maka basira.
Samu dace. To ba damuwa. Gaskiya, to ba kuma mun gode. Ina da waƙoƙi da dama da nake aiki a kansu.
Yawwa, to alhamdulillah.
Wanda bayan yanzu akwai lokacin da na ware nake son insha Allah nake son ne musu aiki. Yawa, mai kyau da su A nan da wata muka zo ƙarshen wannan shirin namu, sai kuma a sati na gaba da za mu sake haɗe da ku cikin wani sabon shirin.
Yawwa, to alhamdulillah, alhamdulillah.
Kada kuma da sana Aminu Abba Umar aka Nomis G aka The House of Rap aka The House of Hip Hop Ambassador aka Kai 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 Coach.
سيد الأنام بدر التمام لبيك النبينا خير الأنام.
Ya Rabbi, dan sahabban Mahamudu Mahi, ruhamau bainahum ɗinnan, ya ilahi, ka haskaka kirjina da jiki da ruhi. Allah ka bani kabulin lisani, ya zamo na iya bannan a cikin nizami.
سيد الأنام بدر التمام لبيك النبينا خير الأنام.
Sallama nake gare Tuna sallama nake gunka ya mai taimakona, sallama na zo gunka a shafa zunubaina. Na tuba na bi bayan zunubi, wallahi kai ne